Assalamu alaikum, barkan mu sake kasancewa a cikin wannan channel mai albarka. Insha Allah yau za mu nuna muku ne yadda mutum zai je zai withdraw a wannan platform din na GetApp. Idan ba ku manta mun muku bidiyo akan wannan platform din, yadda mutum zai je zai sa kuɗi da yadda mutum zai fara mission yana samun kuɗi. So insha Allah yau za mu nuna muku yadda mutum zai je zai withdraw na kuɗin shi. Sannan kuma idan ka duba gaban screen ɗin nan, za ku ga kuɗin mu nan mun cire shekaran jiya. A yau ma mun cire kuɗin mu jiya da dare. To yau misalin ƙarfe 2 kuɗin mu ya shigo mana, za ku ga shi mun cire 45,000. So a jiya mun cire ₦50,000 muka ce. So da yake kun san akwai charges haka da sauran, so shi yasa kuɗin yau ka gashi nan kamar yadda kuke gani a gaban screen mun cire ₦45,000. So wannan abu ne legit wanda ana cire kuɗi a cikin shi. So dan uwa, idan kalan wannan platform din kaka wai ka ce wai idan ka shiga sai ka fara za kwashe maka kuɗi. Eh, haka ne dan uwa, wannan abin da gaske ne. Kalan platform nan da kuke ganin su da yawa, sai an fara abu yayi nisa sai ga su so sun tsayar da abin, sun daina aiki. To amma wannan abin ba wai shi ba ne zai sa idan kalan wannan platform din ka ce ba za ka shiga ba. Kalan wannan platform din, duk wani wanda za ga ya shige su da farko, wanda za ga ya shige su ya fara aiki, za ga mutum ya samu alheri sosai. So dama sai idan mutum ya dan jira zuwa gaba ne, ya ce ya ga wasu sun ciccire kuɗi sosai, sannan shi ma zai shiga. To a lokacin da mutum zai shiga sai ga an zo an samu matsala. Sannan kuma wannan platform ne wanda sabo ne gaskiya, wanda idan ka shiga gaskiya ka samu alheri sosai, wanda daman kalan wa'annan abubuwa idan mutum ya shiga da farko gaskiya mutum zai samu alheri sosai, zaka samu alheri sosai, zaka cire kuɗi da sauransu. Kalan wa'annan gaskiya ba wai platform ne wanda suke tsayawa dindindin. So abu ɗaya ne kawai zan iya ce muku wanda ga yake tsayawa dindindin a duniya shine harkar cryptocurrency. So wannan gaskiya ba wai platform ne wanda yake tsayawa dindindin, wanda zaka yi ta cire kuɗi, zaka yi ta cire kuɗi. So wannan kamar yadda kuke gani a mission ɗin na biyu shine idan kai register akan 20,000 za a baka, za ka kwana 180 kana cire kuɗi. So dan uwa ka sani fa, ko da baka kwana 180 nan ba, ko da kwana 100 kai, idan ka duba za ka cire kuɗin ka kuma ka ci riba sosai. So wannan abin shine dinga sa ka dinga samu kana shiga cikin wannan abubuwan da kuɗi kan wannan platform ɗin. So yanzu ba tare da ɓata muku lokaci ba, yanzu za mu shiga sai mu ji na nuna maka yadda za ka cire kuɗin ka, da kuma daman wannan platform ɗin sun ɗan yi wani upgrade yadda za ka ɗan ƙara sa wasu details ɗinka na bankin ka. So amma link ɗin wannan website ɗin za mu iya muku shi a ƙasan description, sannan kuma za mu iya muku bidiyon da muka muku na baya wanda za ka samu cikakken bayani akan wannan link, akan wannan abin nan platform ɗin insha Allah. Kuma link ɗin za mu iya baka shi a ƙasan description, idan ka duba za ka samu link ɗin da kuma bidiyon da za ka ƙara ganin wani cikakken bayani akan shi. So kamar yadda kuke gani mu yanzu gashi nan mun buɗe fuskan wayar mu. So kai tsaye zaka zo nan wurin, idan kana so ka withdraw, zaka zo nan inda aka sa me ɗin nan. So idan ka zo ka danna wajen inda aka sa me ɗin nan, so zaka ɗan jira shi kaɗan domin ya ma searching. Don wannan gaskiya wannan platform ɗin har yanzu suna ɗan yin upgrade ne. So idan muka duba za ku ga kuɗin mu nan, account balance, gashi za ku ga muna 64,000 a yanzu kenan kuɗin da muke shi. Idan kuma idan muka zo nan, gashi nan withdraw records, za ku ga mun ɗan cire kuɗi gaskiya sosai. Yanzu bara ya buɗe sai ku gani. So gashi nan ga date nan, ga status, ga amount. So kun ga wannan shine kuɗin da muka cire. Gashi nan za ku ga mun ɗan kare muku domin gaskiya abu ne mai sirri, ba wai sai kowa ya ga lalle kuɗin da muka cire ba. Amma dai gashi nan duk za ku ga success, gashi nan guda huɗu muka so huɗu muka cire kuɗi a ciki, kuma kuɗin mu ya zo ba wani ɓata lokaci. So kai yanzu kawai kai tsaye idan ka koma wajen me ɗin, idan kana so za ka cire kuɗi first, amma gaskiya sun ɗan yi upgrade, ko da ka sa wani details ɗinka na bankin ka da account number, so yana da kyau ka ƙara sawa domin gudun samun matsala, domin sun yi upgrade ne, komai zai iya canza. Za ka kuma zuwa nan personal information ɗin nan kafin ka cire kuɗi kenan. Idan ka zuwa personal information, za ka sa account number da dai wasu sauran details na bankin ka, amma ba za ka canza password na withdraw ba. Kusa akwai password da muka nuna muku wanda mutum ya sa. So za ka zo nan inda aka sa bank card ɗin, ka sa account number da account name ɗinka da bank name ɗinka, duka za ka sa nan. Nan za ka zo ka sa full name ɗinka, sai nan withdraw password ba sai ka sa ba, saboda ma sun ɗan yi upgrade ne, shi yasa dole ya kamata ka ƙara sawa. So yanzu kai tsaye bara mu nuna maka yadda idan za ka withdraw. Yanzu kai tsaye idan ya buɗe maka, idan ka danna wani ƙasan nan inda ya sami inda za ku gashi ne yanzu yana mana searching haka. So za ka ɗan jira shi kaɗan zai buɗe maka, domin ya danganta da yanayin network ɗinka. So kai tsaye ka zo ka danna apply to withdraw ɗin nan. So ka zo ka danna apply to withdraw, so za ka ɗan jira shi kaɗan saboda ya buɗe maka. Gashi za ku ga yana baka searching da kanan. So za mu ɗan jira shi kaɗan saboda ya danganta da yanayin network ɗinka ne. So gashi nan dai mu dai yana mana. So yanzu gashi kai tsaye ya buɗe maka. So mu yanzu gashi nan za ku ga minimum, saboda mun ɗan ciccire kuɗi, za ku ga sun ce mana daga kan 8,000 ne za mu fara, daga kan 8,000, 20,000 ko 50,000 ko 100 ko 500,000. So mu yanzu misali za mu cira 20,000. So gashi nan mun danna kan shi, za ku gashi nan ya mana marking da ƙasa, shi ya nuna mana gashi nan amount of withdraw ɗin nan, za ku ga ya nuna mana. So nan sai ka zo nan sai ka sa password ɗinka. Nan za ka sa password ɗinka ne wanda da mun nuna muku akwai password ɗin da za ka sa wajen withdraw. Idan ka sa password ɗin kawai sai ka danna confirm. So idan ka danna confirm, gashi nan za ku ga nan wajen confirm ɗin ya ɗan yi ɗan wani dishi dishi haka. So haka sai ka bar shi haka. Idan ka bar shi yanzu za ka ga ya ma success idan yayi. Idan ma password ɗinka bai yi ba, idan ka manta sai ka ƙara zuwa ka sa password ɗin. So gashi nan mu yanzu gashi nan mun sa confirm. Yanzu za mu ɗan jira shi kaɗan domin ya buɗe mana. So saboda site ɗin suna upgrade ne, shi sa za ku ga ɗan wani abu yana ɗan yin delay. Sannan kuma nan za ka zo ka duba, za ka gashi nan yanayin shigowan kuɗin su. Idan dai ka cire kuɗi To akalla zai yi 24 hours. Wani zubin ma gaskiya ba zai 24 hours ba, zai wuce 8 hours ba zuwa 7 hours haka za kuɗin ka yi dropping. Ba wai lalle lokacin da ka cire money lalle za ga kuɗin ka ya shiga account ɗin. Kusa wannan ba crypto money ban tana ka cire abu ne lalle lokacin. So gashi za ku ga "Approve for withdraw successful". So idan ka duba wajen kuɗin mu, zama muna muku muna 64,000 ne. So yanzu amma ya damu duba, za ku kuɗin mu gabaki ɗaya sun cire 20,000 wanda muka withdraw yanzu kenan. So yanzu bara mu fita sai mu nuna muku gani. So gashi nan za ku gashi nan kuɗin mu, gashi nan ga mun cire, mun ma ƙara cirewa ne, sai mai kuma ƙara dannawa again, mun cire 20,000 20 so biyu kenan. So gashi nan za ku ga kuɗin mu ne ya dawo 20,000 da 24,000 ne. Gashi nan mun cire 40,000 kenan yanzu. So yanzu kuɗin mu insha Allah idan ka zo ka duba nan withdraw record ɗin, za ka kuɗin ka yana pending, amma kuɗin ka insha Allah kafin 24 hours za ka kuɗin ka ya dropping a cikin account ɗinka. So gashi nan za ku gashi nan 2020, gashi nan kuɗin mu bai shiga ba. So amma insha Allah zuwa gobe da ya kuɗin mu zai dropping. Gashi nan duk wanda ku da ya shiga, gashi nan successful, za ku gashi nan kuɗin mu ya shiga. To wannan ita ce hanyar da zaka withdraw, amma kafin kai ka tabbatar ka ƙara zuwa ka je ka sa wajen personal information ɗin nan, ka sa account number da account name da bank name da ka kuma sawa. So insha Allah za mu iya muku link inda zaka samu cikakken bayani a ƙasan description. Sannan kuma za mu iya muku link ɗin wannan site ɗin. Sannan kuma idan kana neman ƙarin bayani duka zaka samu number mu a ƙasan description, duka zaka samu, sai ka wannan magana. To insha Allah za mu ma bayani. Mun gode, wassalamu alaikum.